'Yan sanda na jihar Kano, wani wanda ake ce masa wai Magaji Musa Majiya. Akwai wani abu da muka ji an rubuta a cewa wai an kama wani tsohon ɗan Shi'a da laifin sojan gona da shi da wani, kuma wai an kama shi da waɗansu abubuwa tare da shi. Daga cikin abin da aka kama akwai ankwa, akwai kuma fastocin malaminsu, suna nufin state da zaki bisa wallah. To, lokacin da makaranta wannan jawabin ba ni mamaki ba. Abu na farko dai, ba mu ba, mutanen garin nan ma sun san wane ne mu Magajin Musa Majiya. Ba wanda bai san cewa zumbuli ba ne, ko ba lura ba. In ya ga dama zai iya kirkirar abu wanda ba taɓa yin sa bai ce an yi, ko kuma a yi abin ya ce har abada abin ma bai faru ba. Wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda haka idan mutum yana so ya mana sharri, mu yanzu misali dama ne ba ku yi mana ba, ba ma yin wannan sharrin ba, kashe mu ma kuna yi. Kullum tunanin ku ga bayan mu, ko ba lura ba. Kuma daga cikin abin da ya ba mu mamaki a labarin shine ba sunan wanda aka ce tsohon ɗan Shi'a ne. Amma jiya nake cewa to ai mu a gurin mu tsohon braza ma gwara ɗan tsohon ɗan iska da shi, ko ba haka ba? Wannan wani abu ne wanda mu a gurin mu in ka zo ka ce akwai wani wai da yayi Shi'a, tsohon ɗan Shi'a, kuma shi ma ya ce tsohon ɗan Shi'a. To yanzu misali in ka ce tsohon ɗan Shi'a, wannan yana nufin har yanzu ɗan Shi'a ne kenan a wurin ka? Kuma wani laifi ne mutum ya yi laifi, ka ce mutum ya yi laifi mana. Dan Izala baya laifi? Dan Tijjaniya baya laifi? Me yasa idan ka kamo ɗan Tijjaniya ya yi laifi ba za ka ce tsohon ɗan Tijjaniya ba ne, ko tsohon ɗan Izala ba ne, ko tsohon ɗan kaza ba ne? Me yasa sai da ka kamo wani wanda ka laƙa masa wannan sunan na tsohon ɗan Shi'a? Saboda kana da abin da kake nufi da mu. To bara mu gaya maka abin da kuke nufi da mu na sharri da ƙazafi da ƙage. Daman mun san kuna da wannan nufin a kanmu. Ka san a ƙa'idar rayuwa idan za a yi maka abu wanda baka san za a yi maka shi zai baka mamaki, ko? To wannan abin da kuke mana ko kuma kuke so ku yi mana, daman kuna cikin yi mana. Shekaran jiya kun mana, jiya kun mana, yau kun mana, gobe ma za ku yi mana. Kuma abin da muka fahimta muka gano dama daga cikin labarin da muke samu shine sun yi ƙoƙarin su share shi a gaba ɗayanta da tattakin 40. Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa duk ɗan uwa, duk ɗan Shi'an da ya shiga Abuja, ko ba lura ba, ko an ce in gyara, Janar Buhari, ko ba lura ba, ko na faɗa abin da ake gaya mar ne cewa wai duk lokacin da aka shiga tattakin 40 a Abuja, duk wani ɗan Shi'a da ya shiga gaba ɗayan ma aka shiga. Wannan shi ne abin da Buhari ya faɗa. Amma ya kamar yadda muke samun labari, ya yi wa sojojin da suka fara buɗe wuta a Zuba da kuma hanyar Maraba cewa me yasa suka bata musu plan? Ba su ta'ala Muhammadu sun bata musu plan. Aka yi musu faɗa cewa ai abin da aka ce musu shine su bari sai mun shiga ranar 40. Idan aka shiga Abuja kan kowa ya fito, duk suka shiga. To ta Allah ba ta ku ba. Kun yi abin da kuka iya yi wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar sai ba su darajar shahada, sun yi shahada. Wannan mu a gurin mu, duk wanda ya rasa ransa a gurin mu, to Allah ta'ala ya masa arziki ne, ba ya yi asara ba ne. Saboda haka abin da muke so mu isar saƙon mu shine kai wannan wanda ake ce mai magana da yawun 'yan sanda, rundunar 'yan sanda, wanda ake ce maka Majiya, akwai yaranka a nan gurin, su ku je ku gaya masa cewa na farko dai abin da ya faɗa ƙarya yake yi. Idan kuma ba ƙarya yake ba, ya gaya mana sunan wanda suka ce sun kama, ina ne unguwarsu ko kuma ina ne garinsu. Ba a banza muke zaune ba. Duk wani ɗan uwa da yake rayuwa a ko ina yake mun san shi. Muna da abin da muke cewa majalisi, muna da abin da muke cewa halka, muna da abin da muke cewa da'ira. Saboda haka kowane ɗan uwa, idan baka san ɗan uwa halka ba, ka san shi a majalisi. Idan baka san shi a majalisi ba, to akalla dai akwai wanda ya san shi a matsayin ɗan uwa. Saboda haka baka yi saka mana wannan sharrin ba, kuma wallahi sun matallahi duk sharrin ka ba za ka iya ganin bayan mu ba, kuma ba za mu daina abin da muke ba. Kuma kamar yadda na faɗa shine abin da muka fahimta kuma muka gane shine suna da wato wani nufi a kanmu akan abin da ya shafi muzaharar maulidi. Alhamdulillah, A ƙasar nan kowa ya san cewa duk ranar da ta zagaye ta 12 ga watan Rabiul Awwal, muna fitowa mu yi zagaye saboda murna da samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda wannan rana ce a wata ruwayar aka haifi manzon Allah mai tsira da aminci. Saboda haka, saboda samun manzon Allah, muka fito mu sa fararen kaya mu yi murna akan wannan abin da Allah ya mana. Saboda haka insha Allah rabi bana ma za mu fito. Muna gayyata dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa akwai wannan gagarumin zagayen na murna da haihuwar manzon Allah. Sannan haka nan muna gayyatan kowa da kowa ranar 17 ga wata zuwa babban birnin tarayyar Abuja. Za mu yi irin wannan zagayen saboda ruwayoyin biyu ne. Akwai ruwaya take nuna cewa an haifi manzo Allah ne 12 ga wata, akwai kuma wacce take nuna cewa an haife shi ne 17 ga wata. Mu a gurin mu ma gaskiyan magana daga gidan manzon Allah ta ranar 17 ta fi inganci. Saboda haka ranar 17 ma muna gayyatan kowa da kowa a wannan gagarumin zagayen da zamu yi na murna da haihuwar manzon Allah dan Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah muna fatan za a isar da wannan sako ga kowa da kowa. Allah ta'ala ya kara mana san manzon Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ta'ala ya ba mu sabati. Insha Allah zan tsaya nan.